Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Wannan al'amari dai ya tada hankalin jama'a da dama, inda mutane da dama suke tausayawa wannan matashiya, ganin cewa duk da irin halin da ta tsinci kanta ciki, ta kuma faɗawa hannun wanda zai ci zarafinta ta hanyar yi mata fyaɗe, har ta kai ga ta kashe kanta.
Aka mana ita tana zubar da jini, amma tana cin hayyanci, tana hankalinta, tana magana. Ta ce fyaɗe aka yi mata kuma da dole aka yi mata. So a cikin sai ta samu rauni, ta zubar da jini. Amma kuma da aka kawo ta, akwai raunin da aka yi sa mata wuka a nan cikinta, wajen ma tana zubar da jini. Immediately muka samu jini aka sa mata, aka ci gaba da shiri da za ka yi ta tiyata. In ba an kai ta tiyata an gyara wajen ba, jinin ba zai tsaya ba. Ana kan sa mata jini ne za ka yi ta tiyata, sai ta zo ta rasu.
Kuma a wannan rana ta fito tana kukan, tana cewa ya cire mata budurcinta. Ƙawayenta sun buga ƙofa, ta fito, sai suke cewa to ita in iyayenta suka ji cewa ga abin da ya faru, wannan abun ciwo ne. Sai ta ƙara komawa cikin ɗakin, kuma kafin a ce me sai aka ce gashi an same ta da wuka, ko ta cika kanta wuka ko an cika mata, wanda shine yanzu muke bincike. To amma tunda ita ba ranta, dole abin da za mu yi a dogaro da shi shine medical report.
Mun je mun ga yadda abu ya faru, don a Human Rights Commission aikinmu muna yin bincike, mu duba mu ga abu, sai mu haɗa gwiwa da police, tunda aikin police ne. Abu ya zo da faɗe kuma da rai a ciki, ko da shike ta riga ta rasu, amma za a bi mata kadinta iya inda ya kamata har a tabbata cewa an ba da hukunci yadda ya kamata, yan uwanta ma su ji daɗi. Shi kuma wanda ya aikata laifi, shi ma ya ga cewa an mishi hukunci yadda doka ta tsara.
An tuhume ni akan abin da ban aikata ba. An ce na yi raping na Aisha kuma na kashe ta at the same time. Ban raping nata ba, ban kashe ta ba. Ƙawayenta ne suka tsoratar da ita, suka ce mata za su yi report nata to her parents cewa daman tana zuwa wurina, maybe iskanci da su karuwanci. Faɗin wannan maganar da suka faɗa mata shi ya rikitar da ita, ya ɗaga mata hankali. To tana ganin the only way she can prove that she is innocent, dole definitely she has to do one or two things like that. Daman tun da can tana da irin zafin rai, za ta iya ɗaukan abu ta soki kanta, wannan tun da tana iya yin wannan. Sai na yi ƙoƙari na yi wa ƙawayenta bayani da su me, amma ƙawayen na ta ƙasa suna gefe suna ta rikitar da ita. Sai ta shiga kicin ta ɗauko wuƙa, ta ce za ta soke ni, ta soke kanta. Ta ce tana neman Android phone. Na ce ba zai in siya mata Android phone ba yanzu, for now ta yi focusing kan islamiyyanta. Tana zuwa, we're very close, kuma tana man aiki wannan kamar shaku sosai. Neighbor ɗina shi ya fita ya je ya kira ƙawayenta, ya ce ana mata fyaɗe a ɗakin. Shi ya ce su zo su fasa ɗakin su cire ta a ɗakin. 'Yan unguwan su suka ce na yi mata fyaɗe, 'yan unguwan kuma su suka ce na soke ta na kashe ta. Ban mata fyaɗen ba kuma ba ni na soke ta ba.
Da safe ina tare da ita, ina kwance, nace ki tattara mu wanke wanke mu sai ki tafi karatu. Kina ji ana karatu islamiyya? Ta ce eh. Nace kin dawo ki yi wanke wanke, ni kuma zan shiga karatu. Mu za mu tashi ƙarfe 10:30, su za su tashi ƙarfe 11. Da mun tashi su ba su tashi ba, zan yi gaishe da wata malamar mu. Sai ira ta ɗaya ta je asibitin goma, tana ta mama mama suna asibiti ya kashe ta. Na ce za ku ce haka ba ta tana makarantar islamiyya na barta ba, domin ban san wajen hankali na wajen da yake ba, sai suka kawo ni gida.
A yanzu dai wanda ake tuhuma da aikata wannan laifi yana hannun hukuma don gudanar da.
Na'am. Kai, me sunanka?
Kabiru.
Daga murya.
Kabiru.
Kabiru wa?
Kabiru Sadiq.
Kabiru Sadiq.
Sadiq.
Kai dan ina ne?
Dan Makera.
Makera ina?
Makeran Babban Dodo.
A ina, wani gari?
A Zaria.
Zaria. Yanzu daga Zaria ka zo nan Unguwar Rimi?
Eh.
Kai fa?
Eh, ni ma daga Zaria ne.
Me sunanka?
Usman.
Usman waye?
Usman Abdullahi.
Kai ma daga Zaria ka zo nan unguwar Rimi?
Anguwar nan Jinjiri.
Unguwar ɗan Jinjiri. Kai fa, me sunanka? Hamza Abubakar. Daga ina ka zo nan? Daga Zaria. Ina ne unguwanku?
Bakin kasuwa.
Bakin kasuwa. Me ya kawo ku a garin Kaduna kuma musamman nan unguwar Rimi?
Gaskiyar magana mun zo sata ne.
Kun zo sata? Satan me?
Satan kuɗi ko waya.
Satan kuɗi ko waya? A'a, ya kuke yin satan to?
Hannu muke sawa a jiyo mu cire.
Hannu kuke sawa?
Eh. In mai shi ya yarfa mu ƙyale shi mu haƙura.
In bai kuma ji ba fa?
In bai ji ba sai mu ɗauka.
To yanzu misali, so nawa kuna zuwa unguwar nan kuna yin wannan abun?
Ni dai na zo sau uku.
Kai fa?
Ni ka tambaye shi ne in dai ba ƙarya ka biyan.
Ka zo so nawa kai?
Ni ban taɓa zuwa ba sai yau sau ɗaya.
Kai fa ka zo so nawa?
Sau ɗaya, sau ɗaya.
To kai duka so ukun da ka zo, da me da me kai ka iya cirewa a jihon mutane?
Da na zo na samu ƙananan wayoyi guda uku.
Ƙananan wayoyi guda?
Guda uku.
Na'am.
Da na zo na biyu na samu babban waya Hot 8.
Ka samu babban waya Hot 8?
Eh.
Na'am. To ya kai da wannan babban wayan Hot 8?
Hot 8 na saida ta ne.
Ka saida ma wane?
Na saida ma wani ne ana ce mai Afile.
A can Zaria?
Eh.
Nawa ka saida?
Kasuwar tsaye 15,000.
To ƙananan wayoyin guda uku ya kai da su?
Ƙananan wayoyi guda biyu na riƙe guda ɗaya, na saida guda biyu 6,000.
To wannan abin da kuke yi wani ne ke sa ku ko ku ka sa kanku?
Ni dai gaskiyar magana ni na sa kaina da kuma abokiya ga abokai harka.
Wa ya koya maka wannan harkan?
Ni da farko nakan je ni ƙofa ne wurin masu gyaɗa in dinga ɗaukan gwangwanin gwangwanin gyaɗa ko in dinga satan abinci. A haka a haka na fara ɗaukan kuɗi da waya.
Yanzu iyayenku sun san kuna yi?
Iya, baban ba san yana yi ba.
Kai, babanka ya san kana yi?
Ni babana bai san ina yi ba.
Kai fa babanka ya san kana yi?
San yana yi ba.
Kai fa?
Ni ma bai sani.
Bai san kana yi ba. Yanzu kai babanka ya san ka zo Kaduna daga Zaria?
A'a.
Kai fa?
Bai sani ba.
Kai fa?
Bai sani ba.
To ina ku samu kuɗin motar da kuka zo nan Kaduna?
Ni kuɗi na ne dama da na tara.
Kai fa?
Da ɗinkin wanda nake yi.
Kai ka biya ma kanka. Kai fa?
Ni dama akwai wanda ya zo da ni dama.
Eh, akwai wanda Eh, kai ka ce so uku an taba kama ka?
Ya zo da ni.
Ba a taɓa kama ni.
Kai ba an taba kama ka?
A ni sai yau ne ga ai suka tambaye.
Kai fa an taba kama ka?
Ni ma a sai ai ban taɓa zuwa.
To me yasa ba kwa yin abin naku a can garuruwan ku sai kun shigo mota?
Yau ne ya ce ni yau ne ya ce ma akwai inda ake ɗaurin aure a wani masallaci a Kaduna.
Waye ya ce maka?
Shi Abdulaziz.
Waye Abdulaziz?
Shi wanda ya kawo ni.
Ok, wani ne ya kawo ka musamman don ka zo kai wannan abin?
Shi ma yana yi ne ya ce mu zo.
Shi ma yana yi, shi ya zo da kai ya ku zo ku yi. Shi dama ya saba zuwa nan unguwan yana yi?
Ya saba zuwa.
Ok. To kai ba?
Ni ma na ga za su tafi ne na biyo su.
Eh.
Biyo kwambai sai na shiga moto ni ma.
Eh. Ka ce mene?
Na ga za a tafi ne ni ma na biyo su sai na shiga moto aka zo gani na.
Ok, da kaga za su taho shine sai ka biyo su ko taho. Ok, kai fa?
Ni kuma na gani ne agogo da za su hau moto sai ɗaya daga ciki sai ya kira ni.
Yanzu kai shekaran ka nawa?
Ni?
Eh.
Shekara na 14.
14. Kai fa shekaran ka nawa?
Ni 12.
Sha nawa?
12.
Kai fa? 14. Kuma duk kun ce iyayenku ba su sani ba. So kuma kun ɗauki lokaci kuna zuwa nan garin Kaduna, ku zo musamman nan unguwar Rimi, ku je masallatan Juma'a, ku je kuna ciccire ma mutane wayoyi a cikin aljihu. So muna kira ga al'umma, wannan bidiyon ku kalle shi, ku kalle wa'annan yaran, su ne waɗanda suke zuwa masallatan Juma'a a nan unguwar Rimi, Yahaya Road ne, na Gwamatse ne, Rimi College ne, ko Misbahu, ko masallacin iyaye da kakanni. In ku ga irin waɗannan fuskokin yaran suna matso ku, ku sa ido a kansu, saboda suna zuwa ne suna yin sane, su sa hannu a cikin aljihun mutum su cire mai ko kuɗi ko waya ko duk wani abu mai amfani sukan cire. In waya ne su je su sayar, in kuɗi ne su je su kashe. Kuma yau ga dai sun shigo hannu, ga sa nan JTF office unguwar Rimi. Za mu yi gaba da su don bincike da kuma yin dukkan abin da ya dace wanda doka ya yarda da shi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma Ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.